Baba, na so ya zama to ka ji tsoron Allah.
Allah ya sa zan yi tsoron shi in bayani yadda ya kamata.
Ka kuma gaya mana abin da ke gaskiya.
Haka.
Ba tare da mun takura ka ba, ko mun maka wani azaba. Idan ka faɗa mana gaskiya.
Haka.
Ba na so ya zama to ka ji tsoron Allah.
Allah ya sa zan yi tsoron shi in bayani yadda ya kamata.
Ka kuma gaya mana abin da ke gaskiya.
Haka.
Ba tare da mun takura ka ba, ko mun maka wani azaba. Idan ka faɗa mana gaskiya.
Haka.
A matsayinka na musulmi, kuma wanda yake azumin Ramadana.
Haka ne.
Kuma wanda ya san zai mutu ya gamu da Allah.
Sosai.
To kar ka tsaya ka ɓoye mana komai. Kuma yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Amma idan baka faɗa mana gaskiya ba, to kuma Allah fa ba zai bari ba.
Sosai ma.
Saboda haka mun san ai zama a zauren mai anguwa.
Ƙwarai.
Kuma duk abin da yake wakana mun samu labari.
Ƙwarai.
Wannan yariyan wace farko, waye sunanka tukunna?
Eh?
Waye sunanka?
Sunana Ahmadu Muhammad.
Kana zaune a ina?
Ina zaune a Mangoroji, unguwarmu ɗaya da su.
Mangoroji na ina?
Gaba da Habu Yankwata.
Me sana'anka?
Sana'a na yanzu kan ba na iya aikin ƙarfi, ba ni aikin komi.
Sai me?
Eh, ina zaune yara suke ciyar da ni.
Amma an ci kana ba da magani.
Ina ba da magunguna na itace.
Haka ne.
Da can yanzu ma ba na iya zuwa jeji.
Haka ne.
Yanzu ƙarfi ya.
Ka waye da wannan yarinyar?
Na waye da ita. Zainab.
Waye sunanta?
Zainab sunanta.
Me alaƙan ku da ita Zainab tsakanin da Allah?
Wannan tsakani da Allah gata takan zo wurina neman kuɗi. Kana ji? To idan ta zo wani lokaci sai in ɗauki naira 100 in bata. Wani lokaci in ɗauki naira 20 in bata. Sai ya dawo ta gwada min tana so mu rinka kwanciya da ita. Nake mata ke wannan nononki da kike gani gabanki ba zai iya ɗaukan gabana ba, gara ni ina baki kuɗin ina biya miki bukatunki. Ya fi mu gashi na tsufa ba ni da ƙarfi yanzu. To a rana in ta zo da hantsi haka to za ta zo da rana. In ta zo da rana za ta zo da bai hana ta zo da yamma ba. Duk dai ina dai ƙoƙari, ina ƙoƙari har Allah ya kawo ga shaiɗan ya shiga ciki. Kaga haka? Na shafa ran ɗinta. Kashe faɗi saboda Allah. Eh? To, na shafa ran ɗin nake wannan nonon ki ba za ki iya ɗauka na ba. A ina kika saba da wannan aikin? Take mini a doya. Akwai wanda ta saba da su gata. Akwai wanda ta saba da shi tana zuwa suna kwanciya da shi a can. Nake to ai ni gaban mu ba zai zo daidai ba. To a ranar ɗin in ba don ta kasa ba a ranar da za a yi. Sai ya kasance ya kasa nan ɗinta, na zo na kwanta a nan ɗinta na babu inda gabana zai je. Haka ta tashi. Na ɗauki 200 na bata. Ba wani kaza kaza.
Ka Ina zuwa, ka ɗauki dogon jawabi, ka kwanta da ita.
Sai nake mata.
Haka ne?
Eh, amma a ranar ba?
Eh.
Na kwanta amma ban samu gaba na ya shige ta ba. Gaskiya gata.
Zainab, ya kwanta da ke? Gabansa ya shiga cikin gabanki? Eh? Faɗa min gaskiya.
Ki ji tsoron Allah.
Kai, ka mana shiru, shekaran ki nawa? Sha nawa? 14. So nawa yake kwanciya da ke?
Wallahi ban san so nawa ba ne.
Eh?
Ban san so nawa ba ne.
Ba ki san so nawa ba ne? Me yake baki?
Kuɗi.
Nawa?
100.
Ɗari nawa?
200.
200. Dattijo?
Na'am.
Na gaya maka cewa kai tsoron Allah ka gaya maka gaskiya.
Haka yake.
Ina zuwa, ina zuwa.
Mun samu labarin an zauna a ofishin mai zauren mai anguwa, ka yi rubutu, ka faɗa.
An sa hannu duka.
Daga hannunka.
Bayani.
Daga hannunka, daga hannunka. An sa hannu, ka faɗa cewa eh, da ka zo da ka ɗauki ɗawainiyanta har ta haihu, duk ka yi, ka amince, ka kwanta da ita.
Yau.
Kuma yanzu ina zuwa, ya za ka kamar ƙarya nan? Ya za ka mun ƙarya nan? Bayan mun samu labarin cewa ina zuwa.
Na ɗauko wannan fa maganar zai
Ina zuwa. Bayan mun samu labarin cewa ka taɓa yin cikin wata ma bayan wannan ɗin. Muna labarin ka fa. Wannan to ka da ya kaji kai. Mu nan ba mun zo hauka ne a nan ko rashin kunya ba. Nan na ga mika a musulunci kafin ka bi mu kamun a tsaya.
Gashi ka fara faɗan gaskiya kuma ka zo ka da.
Ka gane, in kai wasa za ka sha wahala. An zauna da kai, ka amince, ka kwanta ita, yanzu wannan na ta ƙarya ta ka kwanta ita ce ba ta san iyakaci ba. Ka ce ka kama kirjinta, ka ji nonon ta bai ɗauka ta nono ake gwada ɗaukan ƙirji, ake ɗaukan namiji. Bayan kun yi rubuce a zauren mai anguwa cewa ka amince za ka ɗauki ɗawainiyar cikin ta har ta haihu.
Eh, na Eh, A'a, yanzu ai ba nan wannan haƙiƙa ne.
Ka zo nan ka ce za ka mun Ka kwanta da ita sau nawa?
Ni fa wani banda wannan rana ina ba ga ta fa ni gaba na ba zuwa daidai ta ba akan abin da yake a ciki, amma yanzu tunda na ɗauki wannan abin da ya sa na ɗauka ka ai wannan kan mun ya gina mai anguwa na ɗauka.
Da ka mun ƙarya kenan ko?
Wannan dai ai abin da muke a maganar gidan mai anguwa.
Ka kwanta da ita sau nawa? Kawai ga mu gaskiya.
Kai ya kai sau biyu ko ɗaya. Zera.
Usmanu, ka cika masa kuma kai shi gidan yari sati 4.
Kai ka faɗi gaskiya mana, ka gaya mana abin da ya dace da
To ani din abin da yake a ciki ka yi haƙuri, kaga na amsa wannan magana.
Kana
Nan ba zuwa mai ango ba ne, nan hukuma ne.
Yawwa to.
Ofisa, a ɗauko na an ka kan sa hannu.
A kai zuwa. Ka gaya mana
Ka ɗauko ka gaya mana ka kwanta ita sau nawa.
Kai wallahi gaskiya ko za a yanka ni ban san rauna ne ba abun don ka gani ba kuma ina yi da ita kullum.
Da yawa kenan kwanta.
A'a a'a.
Shi kenan, a'a a'a ko?
A taƙaice dai biyu uku ɗin nan takan zo waje na in abin nan ɗin shi.
Amma yana shiga.
Kai gaba na ba shi ganta a lokacin.
Allah, ashe kai ƙato gaba ne da kai.
Babu.
To bari ka ko.
Za ka ɗauko na hankof. Muna so ne ya zama to a yabon cikin sauƙi, a ƙara amali cikin sauƙi, ka kasa gane gaskiya. To yanzu uban waye wata ciki?
To
Ke cikin wata nawa ke da shi? Faɗa ƙashi mana. Cikin wata nawa?
Biyar.
5. Kana cikin wata 5. Ba da a ce baka yi.